Uwa masu albarka, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka na Kaduna, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sauƙewa albarkokinsa da alkhairansa a wannan gari. A hutubar mu a yau za mu tattauna ne akan wata ibada mai girma, ibada mai girma wanda da yawan mu ba ma jinta a matsayin ibada. Ibada ce wanda take buɗe wa mutum ƙofofin alkhairai a nan duniya da kuma lahira. Ibada ce da take zama sababi na tabbatar abubuwan da mutum yake bura da abubuwan da ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ibada kuma ba komi ba ce sai ibadar kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, lalle muna cikin zamanin da ya kamata mu yawaita tattaunawa tsakaninmu, malamai su yawaita tunatarwa da hutuba da faɗakarwa akan kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman bayan irin yanayi da muka samu kanmu na tsananin rayuwa da tsadatta na masifu da rashin zaman lafiya a wasu wajaje. To lalle yana da kyawu mu tuna da wannan ibada, mu kyautata zatonmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu kyautata zaton cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin mulkinsa babu abin da yake gudana sai da izininsa. Lalle abin da ake nufi da husnul zan billahi ta'ala shine mutum ya zama yana da aminci a cikin zuciyarsa, yana da kyakkyawan tawakkali ga ubangijinsa, yana yarda da dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara masa. Saboda daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala akwai aljamil, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Lalle Allah mai kyawu ne, mai kyawu ne cikin sunayensa, mai kyawu ne cikin sifofinsa, mai kyawu ne cikin ayyukansa. Allah subhanahu wa ta'ala baya yin aiki, baya hukunta wani abu sai dai idan ya zama akwai kyawu a cikinsa, akwai maslaha ga bayansa. Wannan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake kaddara kaddarorinsa. Ko da mutum ya ga kaddara din a idansa wanda yake da geji, ya ga kaddara din a hankalinsa wanda yake da geji yake da iyaka, ya ganta a matsayin abu ne wanda yake mai muni, to sai dai idan ya tuna cewa wannan yana daga cikin aikin Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, sai mutum mummuni ya samu nutsuwa, ya samu nutsuwa kan cewa Allah ya siffanta da kyawu a cikin komi nasa. To don haka wannan abin ko da na gan shi a matsayin sharri, mai kyawu ne, sannan kuma natijarsa za ta zama mai kyawu idan na yi haƙuri a kansa. Lalle abin da ake nufi da kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya sami amincin zuciya, ya samu tawakkuli da dogaro ga ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, ya samu yarda, cikakkiyar yarda da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara, sannan kuma ya samu nutsuwa kan duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake aikatawa, sannan kuma ya samu nutsuwa da karbuwa da kankan da kai da dukkan wani hukunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta a kan kansa ko kuma ga al'ummarsa baki ɗaya. Ɗaya daga cikin magabata ya bayyana abin da ake nufi da husnul dhann, kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai yake cewa abin da ake nufi da shi shine tawaqqu'ul jamil min Allah ta'ala, ka zama kullum cikin dako da jiran kyakkyawa daga Ubangiji mai girma da buwaya. Yayin da kake cikin rashin lafiya, kullum ka zama cikin dakon kyakkyawar waraka, dakon lafiya wanda ta fi wacce ta gabata, dakon kankarar zunubi da ɗaukakar daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da kake neman arziki, ka kyautata wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunda shine ya ce ka nema, to ka kyautata masa cewa zai baka. In bai baka yau ba, to gobe zai baka. Wannan zai maka waigi, zai sanya maka haddi, zai sanya maka iyaka yadda ba za ka iya fadawa cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ka zama kana neman arziki ta kowace hanya, ko da za ka talauta wani, ko da za ka sanya wani cikin damuwa, ko da za ka ɗauran wani, ko kuma ka naƙasa shi, to wannan tunanin zai zama ba kai babu shi, saboda ka kyautata zatonka ga Allah subhanahu wa ta'ala, tun da shi ya ce a nema, to lalle zai ba da. To wannan shine abin da ake nufi da husnul dhanni billahi ta'ala. Husnul dhanni billahi ta'ala, kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin cikar tauhidin mutum, cikar kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da mutum yake. Yana daga cikin manyan ibadu wanda Allah yake so a nemi kusanci gare shi da su.
Ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala min husnil ibada, yana daga cikin kyautata bauta gare shi. Kenan za mu fahimci cewa ka ji a ranka cewa duk lokacin da ka ji a ranka kana kyautatawa Allah zato, kana kyautatawa Allah zato, zai fidda kai daga cikin wani kangi, zai baka abin da ka nema, zai zama shine abin dogaro gare ka. Lalle kana wata ibada wanda ladaddakinta ba su da iyaka, babu wanda ya san iyakarsu, sai ka ji ranar tashin alkiyama zaka ga wasu ladaddaki da baka san me kai aka baka su ba, sai a ce maka irin wannan ibada ce ta ɓoye wanda babu wanda yake saninta sai Allah subhanahu wata'ala ta sa ka samu wannan ladaddakin. Ya zo a cikin as-sahihain Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa ana inda dhanni abdi bi, lalle ina inda bawana yake zatona. In bawana yayi zaton cewa zai ga alkhairi daga gare ni, sai na bashi alkhairin. Idan bawana ya muna na zato gare ni, yake ga ba alkhairi ne zai same shi ba, bayan yayi al'akhdhu bil asbab, bayan ya ba da abin da zai iya na aiki da nema da kuma tashi ba ya kwanta ba, to idan bawa ya muna da zaton cewa ai Allah ba zai bashi ba, don haka bari ya kauce hanyar Allah ya tafi ya kama wata hanya, to sai Allah ya bashi da wannan dabarar tasa, sannan kuma Allah ya toshe masa albarka cikin abin da yake nema, sai Allah ya ɗauke albarka ɗin. Abin da ake nufi yan uwa da albarka shine wufurul khairi wa dawamu, wufurul khairi wa dawamu, alkhairi ya dawwama sannan kuma ya yawaita. In ka ce Allah yi wa 'ya'yanka albarka, bi ma'ana Allah ya yawaita alkhairansu, tarbiyyarsu ta inganta, imaninsu da aƙidarsu ta inganta, Allah ya sanya mata wani iyaka da kuma wani shinge wanda ba wanda zai iya canja ta, sannan kuma Allah ya tabbatar musu da wannan alkhairin har zuwa ƙarshen rayuwarsu, har yadda za su samu 'ya'ya su ma nagari. To wannan fa shi ake nufi da albarka. Idan ka ce Allah ya yi maka albarka cikin dukiyarka, kana nufin Allah ya yawaita alkhairan wannan dukiya din yadda za ka zama kana sakinta cikin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kame hannunka ga barin ciyar da wannan dukiya din a cikin abubuwan da za su fisata Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma Allah ya dawwamar maka hakan. Wannan shi ake nufi da albarka. To lalle duk wanda yake da husnul dhann billahi azza wa jal, yake da kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, lalle zai samu wannan, saboda hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka bayyana haka. Wa'annan hadisai da muka kawo dukkan su suna kwadaitar da duk wani musulmi kan cewa lalle wajibi ne ka zama ka gina wannan ibada din a cikin zuciyanka, ka kuma dasa ta a cikin iyalanka da 'ya'yanka da wa'anda suke ƙasanka da wa'anda ma sautinka zai iya isa gare su. Lalle muna buƙatar 'yan uwa mu yawaita faɗakar da kawunanmu a wajajen ayyukanmu da wajajen zamanmu akan kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mulkinsa ya kai mulki, Allah ƙudurarsa da ikonsa ta kai ƙudura, ta kai iko. Ba yadda za a yi a ce abin da yake gudana mai daɗi ko marar daɗi Allah bai san da shi ba. Kuma Allah ya kawo shi ne wannan abin ba don komi ba sai don ya jarraba ka, ya ga me za ka yi yayin da ake cikin irin wannan halin. Za ka yi haƙuri, za ka yi haƙuri ka jure ka mai da abubuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma za ka ƙi yin haƙuri ka bi wata hanya na wanda ba ta Allah ba, wanda kake so ka kawar da wannan damuwa da take damunka. ‘Yan uwa, husnul dhanni billahi azza wa jal, kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala yana da kyauta ce wanda ba kowa Allah yake bawa ba. Don haka tunda kyauta ce ta Allah, idan ka dasa shi a cikin zuciyanka ka yi riko da shi, lalle ka yi riko da wata kyauta wanda ba kowa ne daga cikin bayan Allah yake samun wannan kyauta din ba. Ibnu Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na rantse da wanda babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, Allah bai bawa bawa ba wata kyauta wanda tafi girma, tafi falala, tafi alkhairi gare shi sama da kyauta zato ga Allah subhanahu wataala. Allah bai taɓa bawa bawansa wata kyauta da wata ni'ima ba sama da ya lulluɓe zuciyanka da kyautata zato gare shi. Duk abin da kaga ya kaddara maka, ka ji cewa lalle Allah ya san da ni, Allah ya bani wannan abin ne domin ya jarraba ni, kuma zan ci wannan jarrabawa din. To in dai har ka ji haka, to lalle ka gode wa Allahu subhanahu wa ta'ala. A ɗaya daga cikin magabata da ake kiransa Ammar bin Yusuf yake cewa Bawan Allah, malamin hadisi, malamin fiqhu, babban malami Hassan bin Salih da ya rasu, sai na yi mafarkinsa. Da na mafarkinsa sai na ce masa, ina na daɗe ina ta so na ganka ya kai malaminmu, wani abu za ka iya bani labari kan cewa ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala da shi? Wani aiki daga cikin ayyukan nan naka da muka sani masu yawa, alkhairi na ɓangaren karantarwa, ɓangaren jagorancin al'umma, ɓangaren saddi da kuma toshewa damuwoyinsu, da wani abu ne ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala da shi kuma Allah ya maka kyakkyawan sakamako? Sai wannan bawan Allah yake cewa, wallahi ban ga wata ibada ba, duk wancan ibadun da ka ambata da wanda kuka sanni da su, ban ga wata ibada ba wanda ta taimaka mini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala sama da kyautata masa zato, sama da kyautata masa zato. Duk da cewa ibada ce wanda ba ta buƙatar wani aiki mai wahala, kawai tana buƙata ne ka nutsu, ka zauna, ka yi tunani, ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka mayar da abubuwanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ma tare da kowa ya sani ba. Amma wannan malamin da ya ciyar da rayuwarsa, ya gabatar da ita baki ɗaya cikin hidima wa addini, yake cewa bai ga wani abu da ya masa tasiri ko kuma da ya samu gwaggwaɓan sakamako a wajen Allah da shi ba sama da kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, lalle kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala ibada ce da ya kyautatu mu yi ta a kowane lokaci. To amma akwai wasu lokuta wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ya kan cewa mu kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu, mu kuma ƙarfafa, mu kuma maimaita kyautata zato mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu. Daga cikin wa'annan wajajen akwai yayin yin addu'a, yayin da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Idan za ka yi addu'a ko kuma in ka yi addu'a, ka kyautata zaton cewa Allah zai amsa maka wannan addu'a ɗin. Wannan ƙofa ce mai girma daga cikin ƙofofin amsa addu'a. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Al-Jawab al-Kafi ya kawo wasu ƙofofi guda 13, ya ce wanda ibi wannan ƙofofin, du'a'uhu la yakadu yurad, ba addu'ansa zai yi wahala kaga Allah ya maida masa addu'ansa. Ƙofa ta farko da ya fara faɗa ita ce ƙofar kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili akan haka shi da hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda Imam Abu Dawud da waninsa suka fidda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ud'u Allah, ku roƙi Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu yaƙinin cewa Allah zai amsa muku. Tunda Allah ne fa da kansa yayi umarni ya ce a roƙe shi kuma zai amsa. Nau'in umarnin ma da Allah yayi lokacin da zai mana umarni mu roƙe shi, nau'i ne wanda yake ya bambanta daga umarni da yake a cikin Alƙur'ani. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka a kaina, fa inni qarib, ina nan kusa. Idan suka tambaye ka a kaina, sai ba a ce fa qul lahum ko ka ce musu ba, a'a, sai Allah ya kawo amsa din tare da tambaya din, ko wani abu ko shamakin wata kalima ba a sanya ba tsakanin tambaya din da kuma amsa din. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka a kaina, lalle ina kusa, fa inni, ina kusa gare su, ina amsa addu'ansu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku mai girma da buwaya ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ba ku roƙe ba, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni sannan na amsa muku ko kuma bayan wani lokaci ba, a'a, ita amsa addu'a tana nan tare da addu'a din. Amsa addu'a tana tare da addu'a din, kamar yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa, inni la ahmilu hammal ijaba, yake cewa ni bana ɗaukan damuwa, bana jin damuwa a raina kan cewa yaushe za a amsa min addu'a idan na yi. Yake cewa idan har Allah ya kimsa min a raina cewa na ɗaga hannu na roƙe shi, to na san cewa ɗaga hannun nan yana tare da amsa ɗin. Saboda a daidai lokacin da ni na tuno Allah na ɗaga hannu na roƙe shi, a daidai lokacin kuma wasu suke tafiya wajen bokaye sun manta da Allah, wasu suke tafiya su nemi abin da suke shi yake roƙa na arziki da zaman lafiya da 'ya'ya da wane ne, suke zuwa su kuma suke kama wata hanya ba hanyar Allah ba. Allah bai kimsa musu su roƙe shi ba. To in dai Umar bin Khattab yake cewa in dai har na ji Allah ya kimsa mini na roƙe shi, na ji a raina cewa Allah ya kamata na koma gare shi, to na san Amsar wannan addu'a din tana tare da wannan. Haka 'yan uwa, yana daga cikin wajaje masu girma da ake so bawa ya yawaita ko kuma ya ƙarfafa zatonsa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kyautata zatonsa ga Allah subhanahu wa ta'ala yayin da zai yi addu'a, yayin da zai yi addu'a. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna masu yaƙinin cewa zai amsa muku. Wa'lamu, sannan kuma ku sani, anna Allah la yastajibu du'a'an min qalbin ghafilin lahin. Lalle Allah baya amsa addu'a da ta zo ta daga gafalalliyar zuciya ko kuma zuciya wanda take mai wargi ko kuma mai wasa. To don haka wannan shine waje na farko da ake so dan uwa ka kyautata zatonka ga Allah subhanahu wataala. Waje na biyu, yan uwa masu albarka, shine inda fi'lul wajibati wat ta'at wa ada'il qurbat. Yayin da kake yin ayyuka na alkhairi, yayin da kake yin ayyuka na ibada na wajibi ko kuma na sunna wanda ba wajibi ba, to ka kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa Allah zai karɓa maka wannan ibada ɗin. Ka kyautata zaton cewa wannan wahalar taka ba za ta tafi a banza ba, Allah zai karɓa kuma Allah zai musanya maka da abin da ifi wannan a nan duniya da kuma lahira. To wannan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda izo da kyakkyawan aiki to zai ga ko kuma za a sakan ya masa da kwatankwacinsa guda 10, bi ma'ana sakamako guda 10 na irin wannan aikin da yi. Ba lada guda ɗaya za a baka ba, za a ruɓanya maka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari yayi, Allah kuma baya saba alƙawari. Waje na uku da ake so mutum ya kyautata zatonsa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine inda sadaqati wal infaqi fi sabilillah. Yayin da zaka yi sadaka, yayin da zaka ciyar domin Allah subhanahu wa ta'ala, yayin da zaka ebe damuwar wasu jama'a, yayin da zaka sanya waɗanda ba sa iya yin bacci su yi bacci, yayin da zaka ɗebe damuwar wanda baki ɗaya duniyar ta fita daga kansa ya rasa yadda zai yi, to ka kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa zai karɓa maka kuma zai maye maka da abin da ya fi alkhairi, zai maye maka ta hanyar ya sanya maka alkhairi da albarka cikin wannan dukiyar taka, zai maye maka ne ya daɗa maka ita dukiya ɗin kuma daɗi wanda yake daga wajensa wanda yake cike da albarka wanda muka yi magana akan ma'anarta. To wannan shi ma waje ne da ake kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar, duk abin da kuka ciyar domin Allah subhanahu wa ta'ala, to lalle Allah zai maye muku. Wannan bi ma'ana ta'kidi ne da kuma ƙarfafawa da kuma tabbatarwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, kuma Allah baya saba alƙawarinsa. Waje na huɗu dan uwa da zaka kyautata zatonka ga Allah subhanahu wa ta'ala shine inda tauba, yayin da ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yayin da ka gano cewa abin da kake kai kuskure ne, sabon Allah subhanahu wa ta'ala ne, yayin da ka farka daga gafala da ruɗuwa ta duniya da abubuwan da suke cikinta, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka barranta daga abubuwan da kake aikatawa na sabo, to ka kyautata zaton cewa Allah zai karɓa maka, kuma Allah zai yafe maka, kuma Allah zai goge maka tasirin wannan zunuban, ba za su zama suna da tasiri a kanka ba. Don haka ka tsoron rashin karɓan tuba ko abin da ake cewa idan kai duk abin da kai sai an maka, wanda babu dalili a kai, ya ja ka ka ci gaba da saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa, ka sami yaƙini cewa in dai har ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a lokacin nan Allah zai karɓi wannan tuba ɗin kuma Allah zai yafe maka. Watta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah, wanda yake tuba daga zunubi yana komawa kamar wanda bai aikata wannan zunubin ba. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala yake kawowa wata magana mai tsada, yake cewa malamai sun ƙara wa junansu ilimi, malamai sun ƙara wa junansu ilimi akan mutane guda biyu. Mutumin da bai taɓa saɓan Allah ba, ya yi shekara 10 bai saɓa Allah ba, da mutumin da ya yi shekara 10, a cikin shekara 10 nan ya ɗauki lokuta yana saɓa wa Allah, sai kuma ya zo ya tuba, ya kyautata tubansa, tuba ba irin tuba na mazuru ba. Shin wanne ne zai fi daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Wanne ne zai fi ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Sai Imam Ibn al-Qayyim yake cewa Mafi yawan malamai sai suka tafi kan cewa shi wannan wanda ya yi saɓon Allah ɗin ya dawo ya yi tuba ya fi ɗaukakar daraja a wajen Allah sama da wancan wanda ya shekara 10 da bai saɓa Allah ba. Sabida me? Sabida ya yi ƙari akan wancan da wasu ibadu wanda shi bai yi su ba. Ya yi ƙari a kansa ta hanyar ibada ta tuba, komawa ga Allah, istighfari. Ya yi ƙari akan na farkon akan kyautata zatonsa kan cewa in ya tuban Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa masa. Ya yi ƙari a kansa cewa wannan ibadar da na tuba ya samu soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Lalle Allah yana son masu tuba, sannan kuma yana son masu tsarkaka. To don haka wannan ita ce matsalar da al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa. Wannan yana nuna maka me girman tuba da kuma girman kyautata zato kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wannan tuba ɗin da mutum ya yi. Ya zo a cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa Allah mai girma da buwaya ya ce, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani da ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai ɗan Adam, matuƙar zaka roƙe ni, matuƙar zaka yi kyakkyawan fata gare ni, zaka yi kyakkyawan fatan Allah zai gafarta maka, matuƙar zaka yi haka, ghafartu lak, lalle zan gafarta maka duk abin da ka aikata. Ghafartu laka ala ma kana min, zan gafarta maka ko menene ya zo daga gare ka na zunubi da kuma kaucewa daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, wala ubali, ba tare da hakan ya dame ni ba. To wannan kaga yana ƙara mana tabbaci kan wannan ibada ta husnul dhann, mu yawaita ta yayin da muke komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar tuba gare shi. Na biyar, inda tawakkuli ala Allah fi talabil arzaq, ka wajen neman arziki, wajen dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala a wajen neman arziki, lalle waje ne na ka kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka kyautata zato kasuwa da kake fita domin ka kame kanka daga cin haram, domin ka kame iyalanka daga fadawa cikin haram da cin haram da kuma su tashi ba tare da suna da albarka ba. To ka kyautata zaton cewa Allah zai baka, kuma idan ya tashi baka, tun da ka nema ta hanyar da ya ce a nema, zai baka mai alkhairi ne, zai baka kuma mai albarka, ba zai barka haka da ƙoƙarinka ba. Allah yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda i dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, lalle Allah ya isar masa, lalle Allah ya isar masa, ya isar masa. To don haka ƴan uwa, wannan ibada a wannan babi din yana da kyawu mu ƙara updating ɗin zukatanmu, mu ƙara tsarkake zukatanmu, mu ƙara dasa ta, musamman a cikin wannan zamanin da muke ciki, wanda kalmar nan ta neman abinci ta zama kowa yana tutiya da ita, ta zama kowa yana kafa dalili da ita akan ya je ina yin ko menene na iga ya samu abincin. Zaka ga matashi ya kai ya tafi gona, ya kai ya tafi kasuwa, ya kai ya je wata sana'a, amma zaka same shi yana yin wasu contact akan social media wanda suke contact ne yana kowa ya san cewa haramun ne, kowa ya san cewa abu ne wanda aiki har a al'adunmu ba su dace da shi ba. A yi amfani da mata a taɓa su, a yi abubuwa dai wanda khadishatun lil haya qabla an takuna khadishatan lid din, abubuwan da suna taɓa kunya da alkunya da aka san Bahaushe da kuma Fulani da ita kafin ma a ce su zama sun taɓa addini. Amma sai ka ga bawan Allah matashi mai jini a jika, wanda ina da ƙwaƙwalwa mai ƙarfi da tunani, wanda zai iya zuwa ya sami arziki ɗin ta hanya wanda take mai kyawu, to amma sai ya ce neman abincinsa yake, don haka bari ya yi wannan abin, kuma da wannan yake kafa dalili, sai ya zama neman abinci ya zama kamar wata aya da aka saukar a cikin Alƙur'ani, bayan kuma Allah ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Don haka duk wani abu da zai zo a duniya dole ya zama fi hudud a wannan bauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi. Abu na shida, ko hanya ta shida, ko waje na shida da ake so mutum ya ƙarfafa kyautata zatonsa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine inda al'azamati wa shada'id wal qurbat, yayin da ake cikin tsananin rayuwa, yayin da ake cikin tsananin rashin lafiya, yayin da ake cikin tsananin annoba da rashin zaman lafiya, to ana so ka kyautata zatonka a wannan lokaci din ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka kyautata zaton cewa Allah yana sane da ku, ka kyautata zaton cewa Allah ya yi wannan abun ne domin ya ɗan jarrabe ku na ɗan lokaci. Alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicci mutuwa da abin da yake ta'allake da mutuwa na rashin lafiya da rashin jin daɗi da sauransu, wal hayata, kuma ya halicci rayuwa da abin da yake rataye da ita ko yake gewaye da ita na jin daɗin duniya da lafiya da zaman lafiya. Duk Allah ya halicce su ne liyabluwakum, sabida ya jarrabe ku, ya jarraba ku, ya ga ayyukum ahsanu amala, wane ne zai kyautata aiki ya fita daga cikin wannan ma'azaq, ya fita daga cikin wannan kunci ba tare da ya bar hanyar Allahu subhanahu wa ta'ala ba. Waje na bakwai wanda ake kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala shine yayin da muka samu ‘yan uwa musulmai waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, muka ga suna cikin wani kunci, Allah ya jarrabe su, kuma Allah ya jarrabe su da maƙiyansa, maƙiyansa, maƙiyansu, kamar abin da yake faruwa a ƙasar Falastinu, yadda Allah ibada dama wa Yahudawa suke ta azabtar da bayin Allah wanda suke masa sujjada, suke masa ruku'i. To Allah ba ya yi hakan ba ne ko dan bai damu da su ba, Allah ya yi hakan ne domin su akan kansu ya jarrabe su, sannan kuma domin sauran musulmai su ma ya jarrabe su, ya ga me za su yi, wata gudunmawa za su ba wa 'yan uwansu. Za su zauna ne ba tare da sun yi komi ba, ko ta hanyar abin da za su iya na addu'a da kuma yin addu'a a bayyane da kuma yin addu'a a ɓoye ta yin sallah ta dare domin Allah ya yaye musu wannan shada'id da suke ciki, ko kuma ba za su yi wani abu ba. To Allah ya musu wannan abin ne domin ya jarraba su su akan kansu, sannan kuma ya jarraba imanin ku ku wa'anda ba ku cikin abin, ya jarraba imanin ku kan cewa za ku koma gare shi ku nema musu mafita a wajensa ko kuma ba za ku yi ba. Ya jarraba imanin ku, shin za ku tabbata akan yaƙinin da kuke da shi kan cewa Allah shi yake yin komi, babu wani abin da yake gudana a mulkinsa sai da izininsa, ko kuma shakka za ta shiga cikin ku ce addinin nan ba addinin Allah ba ne, ko kuma ku samu shakkar cewa tunda aka samu wannan, to don haka wannan addinin ba shine addinin gaskiya ba, addinin su wa'ancan wa'anda suke samun nasara shine na gaskiya. Allah ya yi musu wannan abin ne saboda ya ga wannan yaƙinin da kuke da shi ya zai iya raurawa ko ba zai raurawa ba. Kuma ƴan uwa, kar ku ji wannan abin da nake faɗa a matsayin wani abu mai girma. Yanzu wannan afkar ɗin suna nan ana yaɗa mana su a cikin social media. Akwai wa'anda suke da manufofi munana ga addinin musulunci da musulmai, musamman matasa daga cikin musulmai wa'anda suke ba da mafi yawan lokacinsu akan wa'annan media da muke ciki. Ana yada irin wa'annan afkar ɗin na cewa tun da aka samu sharri to wannan dalili ne na cewa babu Allah. Tun da wa'annan mutanen da ƙananan yara da mata da tsofi wanda ba su ci ba ba su gani ba ana ta kashe su, kuma a ce akwai Allah mai rahama, to gaskiya imani ba mu yi imani da Allah ba tunda ake samun wannan afkar ɗin. Duk da za ku ji su da nauyi a kunnanku, amma wallahi ɗanka ɗan shekara 10, ɗanka ɗan shekara 12 da ka siya masa waya, yana mururi, yana wucewa da irin wa'annan rubuce-rubucen. Ba shi da rariyar da kake da ita, ba shi da abin da zai tankaɗe aƙidarsa kamar yadda kai ka samu wannan dama ɗin ta hanyar iyayenka da manyan malamai da ka lazimta. To kaga kenan irin wannan tau'iya ɗin da wayar da kai yana da kyawu a tsakaninmu, a zaman makinmu da muke da iyalanmu, mu yawaita ta a tsakaninmu, mu tabbatar da cewa samuwar sharri ba dalili ba ne na korewar samuwar Allah. Idan aka ce samuwar sharri dalili ne da za a ce babu Allah, to samuwar alkhairin fa? Gari guda ɗaya ne a duniya daga cikin garuruwan musulmai suka shiga cikin wannan tsanani ɗin da ya kai irin wannan makura ɗin. To ina ga sauran garuruwan musulman ku su kuma da suke cikin alkhairi? In dai har wa'annan gari guda ɗaya da zai zama za a kafa hujja da shi kan cewa babu Allah, su kuma sauran garin da ake zaman lafiya ake cikin alkhairi fa, ya kamata su ma a kafa hujja su kuma da su akan cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan yaro da kaga kake cewa wannan yaron bai ji ba, bai gani ba, bai ma san abin da ake faruwa a duniya ba, amma Allah ya jarrabe shi, ya jarrabe shi da kaza da kaza da kaza da kaza, don haka babu Allah.
To shi yaron nan a unguwarsu irinsa shi nawa ne? Me yasa ba za ka kafa hujja da samuwar irinsa mai shekarunsa cikin walwala da lafiya da sauransu akan samuwar Allah ba, sai ka kafa hujja da mutum guda ɗaya akan korewa samuwar Allah? Shin asibitittuka a cikin garin Kaduna su suka fi yawa, ko kuma gidajen da mutane suke kwana, suke bacci, suke annashuwa, suke zaman lafiya? Asibitittuka su ne suka fi karanci. To me yasa ba za mu kafa hujja da wa'ancan masu lafiya din da gidaje da ake zaune kalau da su ba akan samuwar Allah, sai mu ɗan farewa wani abu guda ɗaya wanda shi kansa yana daga cikin hikimar ita wannan rayuwa ɗin, yana daga cikin ita kanta daɗin rayuwa ɗin ma dole sai an samu sharri. Rayuwa ba ta iya zama mai daɗi in ba a samu sharri ba. Wani daɗi za ka ji na abinci idan baka ji yunwa ba? Wani daɗi za ka ji na lafiya idan baka taɓa ciwon kai ko kuma jinya ba? Wani daɗi za ka ji na dukiya idan baka taɓa yin talauci ba? Allah ya yi alkawarin cewa wannan duniya za ta zama jin daɗi ne. To jin daɗin nan kuma ya hukunta cewa baya tabbatuwa har sai an samu munaghisat, sai an samu abubuwa waɗanda za su zama na sharri, abubuwa da za su zama na rashin jin daɗi, sannan wannan jin daɗin zai tabbata wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarinsa. To wannan kaga yake nuni kan cewa duk abubuwa ne wanda suke ƙarƙashin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka irin wannan yaƙini ɗin mu rassaka shi a cikin zukatanmu, mu ƙara tabbatar da shi, mu ƙara halatto da shi a koda yaushe akan kanmu da iyalanmu da duk wanda muke tare da su. ‘Yan uwa, abin da zan rufe da shi, wannan ibada ta husnul dhanni billahi ta'ala, kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ce mai girma daga cikin ibadu wanda suke kai mutum zuwa gidan aljanna. Ibada ce wanda kuma a mafi yawan mu mun gafala da ita. Yayin da kuma mutane suka gafala daga ibada, sai kai kuma kake rayata, kake yin ta, to wannan zai sa ka samu ladanta ninki ba ninki. Wannan zai bayu na Allah i dube ka kai akan kanka, duk da kai kaɗai ne, amma Allah ya yi wa mutane wata damuwa da suke ciki. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu na rashin zaman lafiya a can da can, to wannan ba abin da zai gusar mana da shi bayan ƙoƙari da ake yi na addu'a da bayan ƙoƙari da ake yi na ba da tunani da yadda da ba da shawari ga su mahukunta da kuma ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi. To dole sai mun ƙara mu akan kanmu mummunai, mun ji wannan mas'uliyyar ta tsaro, mun ji cewa nauyin tsaro da taɓarɓarewarsa, mun ji cewa nauyinmu ne mu ma, mun ji cewa yana kanmu mu ba da abin da za mu iya na ya kau, a dawo a samu zaman lafiya a ko'ina a wannan ƙasa. To daga cikin hanyoyin da za mu ba da wannan gudunmawa ɗin, tunda mu ba hukuma ba ne kuma babu dama, bai ma halatta ba ka ɗauki wani hukunci a kanka idan kai ba hukuma ba ne kuma ba hukuma ce ta wakilta ka ba. To abin da za mu iya shine mu lazimci wannan addu'a ɗin, mu lazimci kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu lazimci lokuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari cewa yana karɓan addu'a a cikinsu, kamar wannan lokacin da muke cikin yin juma'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Hakanan ranar juma'a da yamma bayan sallar la'asar, musamman idan rana ta kusa faɗuwa, lokaci ne na amsa addu'a. Hakanan cikin kashi na uku na dare na ƙarshe, bi ma'ana in ka raba dare gida uku, dare yana farawa daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir. In ka ƙirga awannin da ake yi sai ka raba su gida uku, to kashi na uku na ƙarshe daga nan ne kashi na uku na dare yake farawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake saukowa yake amsar addu'ar bayinsa, wanda yana farawa a yanzu daga ƙarfe 1:30 zuwa sama, ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 zuwa sama. Wannan shine lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukowa kuma yake amsa addu'ar bayi. Mu lazimci wannan lokacin, mu yi addu'a, mu nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala daga wajensa muke nema, ba mun barrantu daga dukkan wata dabara, daga dukkan wani ƙarfi, ba mu da wani abin da muke, ba mu da wani abu in ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Hakanan lokacin tahiya, lokacin da muke tahiya a sallah, tahiya na ƙarshe ba na farko ba, shi ma mu dage da addu'a. Lokaci ne mai tsada na amsa addu'a, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito mana, manzon Allah yake cewa idan mutum ya kai tahiya, yayi tahiya din kuma yayi salati wa manzon Allah, Thumma liyatakhayyar min ad-du'a a'jabahu fayad'u. Mutum ya zabi addu'ar da tafi ƙaye, addu'ar da tafi muhimmanci a cikin zuciyarsa, sai yi ta a wannan lokacin, saboda lokaci ne wanda baka zo shi ba sai da kai duk wani ladabi da ake yi na addu'a, sai da kai alola, sai da ka fuskanci alƙibla, sai da kai ba Allah ka masa jinjina ta hanyar addu'ar da kai ta buɗewa sallah, ta hanyar abin da kake faɗa a cikin ruku'i subhana rabbiyal azim, ta hanyar abin da kake faɗa a cikin sujjada subhana rabbiyal a'la. Sai da kai aikin alkhairi mafi girma shine karatun alqur'ani mai girma, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai da ka karanta surar da Allah bai taɓa sauƙewa surar da ta kai ta girma ba har a cikin littafan da suka gabata, ita ce suratul Fatiha, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai da ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wata rana manzon Allah ya ga wani mutum yana addu'a bai yi salati wa manzon Allah ba, sai ya ce masa wannan mutumin ya yi gaggawa. To kai kuma sai da kai wannan, sannan ka zo wannan lokaci na ka gama tahiya, ka gama salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saura sallama. Kar mu yi wasa da wannan lokacin. Lokaci ne na yayewa damuwa, lokaci ne na amsa addu'a. Yan uwa, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa baki ɗaya, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu zaman lafiya, ya sauke mana dukkan alkhairai. Allah ya kama hannun shugabanninmu, ya nuna musu daidai, ya kuma ba su ikon binsa. Allah kuma ya ƙarfafa su wajen ayyukan alkhairi da kuma tabbatar mana da zaman lafiya da kawowa ayyuka na raya ƙasa da ci gaban al'umma. Allah ya ƙara imani da taƙawa cikin zukatan malamanmu, ya ƙara tabbatar da su ya akan daidai, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara musu lafiya yadda za su isar da wannan addini ɗin. Kuma mu Allah ya ba mu damar ɗaukan abubuwan da suke ɗora mu a kai na daidai. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا، وأدم الأمن والاستقرار في ديارنا، وأصلح ولاة أمور المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات.